Da abubuwan da ka duba idanunka na aiki. Sashen Hausa na Muryar Amurka zai so ji daga bakinka. Me ka ganin mai idonka a cikin jihar Zamfara, kuma wani hali ake ciki?
To jama'a, abin murna ne muka gani yau. Yau da zuwan mu, yaran mu jiya sun samu kai sun kashe wannan shege ɗan ta'adda Halilu. To na farkon kenan. Mun tabbatar su irin su Turji da sauransu duka kwanakin su ya kai. In suna da wayo su bar mana ƙasa. In ba su son zaman lafiya, mu ma ba mu son su da rai. Duka muna aiki tare da su 'yan tsaro, muna aiki tare da 'yan sanda da saura, duka muna haɗa kai. Mun gode kuma shi gwamnan Zamfara yana ba mu taimako illa yanda ya kamata. Roƙon da muke ma jama'a su gane cewa wannan yaƙin kowa na da abin da ya kamata shi ma ya yi. Idan an ga waɗannan 'yan ta'adda a gaya muna, kada mutane kuma su yi hulɗa da su, masu kasuwanci da su, masu mai a bari. Don an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. To in mun kama ka, to kai ma kana cikin su. To kuma Allah ya so za mu samu nasara kan wannan abu.
Yanzu wannan nasara da aka samu, ko za ka iya bayyana mai saurari abubuwan da aka samu daga hannun wannan ɓarayi kuma ɓarawo na aka kashe?
To ka ga, na san kana da video, za ka ga cewa ga mashushuka nan guda wajen guda 30. Akwai PKT, manyan bindigogi, da RPG bombs da AK duk aka kama, bancin su kuma da aka kashe. Har yanzu muna nan muna bincike mu ga sauran abubuwan da aka kama a wurin. To wannan ya nuna cewa mun tashi tsaye, muna son wannan abun ya ƙare. Abun kowa ya sha wahala, isa ya isa.
Al'ummar Najeriya suna mamaki, ana yawan kashe ɓarayin amma kullum sai ƙaruwa suke. Me yake faruwa ne?
To abin da ke faruwa, suna shigowa, ka san akwai yunwa. In akwai yunwa akwai rashin aiki da abubuwa, shi yasa muke roƙa cewa in an samu mutanen nan da suke waɗannan abubuwan a gaggaya mana dukansu sai su kawo. Kuma gwamnati, mun gode, gwamnati suna ɗaukar mataki yanzu. Ana buɗe wuraren aiki yadda za a koya ma yara kayan hannu da zai iya ba su abinci. Wannan mun samu manoma sun koma noma, an yi noma sosai domin abinci ma, rashin abinci ma yana kawo wannan abun. To dukan wannan mun haɗa kai tare muna aiki. Roƙonmu yadda nake cewa kada mutane su gaji da taimakon 'yan tsaro. In an ba 'yan tsaro taimako za mu samu lafiya.
A kwanan nan su 'yan wayannan 'yan ta'adda suna ta amfani da kafofin sadarwa na zamani suna aikewa da saƙonni.
Haka.
Me kuke yi domin ganin kun yi amfani da wannan dama domin wato isa gare su ta hanyar ƙila ko za ku faɗa da su ne ko kuma za ku neme su ne tattauna domin su aje makamansu?
A to wannan aikin da muke, kamar yadda muka samu wannan nasara, ya nuna musu cewa duk wanda bai sauka ba abun na zuwa, illa na zuwa kan shi. So maganar da muke yi yanzu, su gane cewa kwana sun ci isa, kowa ya gaji, su bari ko su ma za su mutu yadda waɗannan suka mutu. Muna kan aiki kuma za mu ci gaba.